بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا من خير أمة أخرجت للأنام، تأمر بالمعروف وتنهى عن الآثام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الملكوت والجبروت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallacin Juma'a, ai masallaci kai na ɗan fili, masallaci na ɗan fili a nan Malumfashi Local Government. Yau muna azumi na 14 da hijira 1443 daidai. Jiya mun yi tafsirin Suratul Balad a matsayinta na surar da ta biyo bayan suratu wace? In ba ku manta ba. Suratu Qaf. Haka ne? Yau kuma za mu yi tafsirin Suratul Qamar, wadda ita ta biyo bayan Suratul Balad a wajen sauka. Suratu Alqamar. Dukkansu za mu ji waɗannan surori guda uku, kowace a cikin abin da take karantarwa jigo za mu ji maganar ƙiyama, hisabi, mutuwa, tashi, aljanna, wuta. Haka ita ma wannan Suratul Qamar ɗin, shi ya sa ma tun farko ta fara magana kai tsaye da cewa ƙiyama fata kusa. Iqtarabatis sa'a. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر.
Allah Maɗaukaki ya ce iqtarabatis sa'a, ƙiyamar fata kusa, wan shaqqal qamar, ga ma wata har ya tsage. Ƙiyamar ta kusa tun daga ma wata har ya tsage, wanda tun da Allah ya duniya bai taɓa tsagewa ba sai lokacin da ƙiyamar ta kusa. Idan aka ce iqtarabat, wasu malamai sun ce ma'anarsa qarubat, ta kusa. Wasu malaman suka ce a'a, ai muna da ƙa'ida a Larabci a jiyayya, duk yadda ka ji kalmomi sun yi kama, to in dai wata tafi wata tsawo kalmar, to duk wadda aka ɗan ƙara mata tsawo, to tana da ƙarin ma'ana akan wadda tsawon nata bai kai na wannan ba. Da haka ƙarubat bai kai tsawon iqtarabat ba. Saboda haka sai malamai suka ce iqtarabat ya fi kusanci fiye da ƙarubat. Ƙa'ida ita ce ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil ma'ana. Ƙarin gini a kalma, ko harafi ɗaya ya ƙaru, to yana gayyato ƙarin ma'ana. Don haka iqtarabat bi ma'ana tunda har akwai ƙari na hamza da ta'un, to yana nuna kusancin ƙwarai ne sosai. Ƙiyama dab take da mu. Ƙiyaman nan kuma ita ce sa'a ɗin da aka ce iqtarabati sa'a. As-sa'a ma'ana lokacin nan fa ya kusa. Wani lokacin? Lokacin ƙiyama. Dama Allah subhanahu wata'ala ya faɗa A wata ayar ya ce fa hal yanzuruna illa sa'a.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها.
Allah ta'ala ya ce waɗancan da suka ƙi yin imani, kafirai da suka ƙi yadda da saƙon Allah, su ba abin da suke jira sai ƙiyamar ta zo masu ko? Domin har sun gaya wa Allah suka ce ka ce ta zo mana, fatina bi mata idona, alƙawarin da kake mana ya zo mana inda gaske kake. Allah ce to ba ita suke jira ba, an ta'tiyahum baghta, to lalle za ta zo masu kwatsam, ba zato ba tsammani. Domin faqad jaa ashratuha, alamomin ta ai sun ma riga sun zazzo. Wanda yana daga cikin alamominta aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin aiko manzan Allah da kuma zamansa annabin ƙarshe dalili ne akan cewa lallai kiyama ta kusa zuwa. Shi yasa manzan Allah da kansa ya tabbatar da wannan zancen, ya faɗa a wani hadisi. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari da lamba ta 6504. Haka yana cikin Sahih Muslim da lamba ta 2951. Manzo Allah ce bu'ithtu ana was-sa'a ka hatain, an aiko ni tsakanina da kiyama kamar waɗannan biyun. Tsakanina da kiyama, in ji manzo Allah, kamar waɗannan biyun. A sadda manzo Allah yake bayanin, ya gwama tsakanin yatsunsa guda biyu, da na tsakiya wannan kenan, sannan kuma da matonin fada wannan kenan, asababa, wanda tsakanin sababa da na tsakiya abin da ke tsakaninsu kun ga bai wuce akaifa ba, tsawon akaifa kumbarka wannan tserayas. To banza Allah ya tabbatar mana tsakaninsa da kiyama kamar wannan yatsan fifikon da yake da shi akan wannan. To wannan shine sauran abin da ya rage kiyama ta zo. Kamar shi manzo Allah ya tsaya iya nan iya sababa, ita kuma kiyamar wannan ne ya rage. To ya za ka yi ka gane kusancin? Shine ka kalli iya sauran nan ɗin, sai kuma ka kalli daga nan zuwa nan. An yi da yawa ko ba a yi ba? An ɗibi kashi nawa? Aƙalla kusan kashi 9 bisa 10. Kenan za ka iya cewa sadda aka aiko manzan Allah, aƙalla duniya ta yi wajen shekara 9,000 misali ma. Wai in baka san me aka yi a baya ba kenan. Zai iya yiwuwa kuma a baya an yi shekara wajen miliyan 1. Kenan wannan sauran zai iya zama wajen shekara 100,000 ma wannan sauran. To amma duk da haka an kusa ko ba a kusa ba? Abin da ya sa na tsaya muke wannan bayanin, da yawa wani sai ya magana kai, kada fa kiristoci su fara cewa ko dai annabin nan namu bai faɗi daidai ba, domin yau da tafiyar shi an kusa shekara 500,000, amma har yanzu ƙiyamar ba ta zo ba. Ƙarni 14, amma har yanzu duniya da sauranta, balma manyan alamomin ƙiyamar ba su zo ba. To wannan ba komai yake nunawa ba, yana nuna cewa duniyar ta daɗe. Yanzu ka duba irin su Annabi Nuh, Shekarun wa'azi kawai da ya shekara 1000 ne ba 50. Wannan na wa'azi ne kawai alaramma. Falabitha fihim alfa sanatin.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Wahum yanzurun, wahum yanzurun, wahum zalimun. Haka ne? To yau alaramma ya rama. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi Nuh, ya yi rayuwa a cikin mutanensa tsawon shekara 950. Aka yi maka wata kirgi, Allah ya ce ya zauna cikinsu tsawon shekara 50,000 ce babu. Nawa kenan? 950. Ƙarshe har ruwan dufanun halaka ya kama su suna azzalimai. To kaga annabi ɗaya kenan shekarun wa'azi. Yaya sauran annabawan? Annabawa nawa? Mursalai kaɗai ana cewa su 300 da nawa. In annabi ɗaya ya kwashi kusan shekara 1000, sauran nawa suka kwasa? Shi yasa ba wanda ya san daɗewar duniya sai wanda ya yi ta, Allah kenan. Kai, bari ku ƙara jin ma yadda manzan Allah ya ƙara bayyana mana abin. Wata rana manzan Allah daidai faɗuwar rana sai manzan Allah ya ce, innahu lam yabqa min ad-dunya, yani bin nisbati liman sabaqakum, illa kama baqiya min yawmikum hala. Gashi rana ta daidai faɗuwar rana, sai manzo Allah ya ce ba abin da ya yi ma duniya saura ta ƙare sai abin da ya maku saura na yinin nan naku. Yanzu idan aka taso tun da safe, aka ratso, aka ratso azahar, aka ratso la'asar, sai da aka zo magariba, me ya saura? Kawai ta ƙare. To kun ga daɗewar duniya, duniya ta daɗe. Shi yasa ake cewa ta kusa ƙiyamar. Har yanzu kai kana ga kamar bata kusa ba. To in a wannan awan ne, awan wannan yatsan zuwa wannan yatsan, muka gaya maka nan gaba ko shekara 20,000 duniya ta yi, to fa kusan ne. Har yanzu kiyama kusa ce, saboda a nan shekarun da aka yi daga nan zuwa nan ya yi wajen miliyan in ka kwatanta da wannan ɗan hikin ɗin ya iya zama wajen shekara 100,000. Shi wannan hadisin da manzo Allah ya wannan kwatancen da faduwar rana, Imamul Bukhari ya ruwaito shi da lamba ta 557. To kuma duk mun tsaya mun ƙara wannan bayanin saboda wasu suna wani abu na kaki ɗiga. Kwatsam sai ka ji wani ya ce, to yau dai da juma'an nan ta wuce mun ga ba kiyamar bace, amma watakila juma'a mai zuwa ita ce, tunda an ce kiyama ran juma'a za ta tashi, ran juma'a za a busa ƙaho. To wanda ya wannan maganar yana kan daidai? Na'am? A'a, ku tsaya. Kun fa kun ce a'a, ma'ana kuna nufin Allah ba zai tada kiyama ba cikin sati ɗaya mai zuwa. Ni ba zai iya ba, na ce ba zai tada ba. Na ji wani ya ce zai iya, zai iya tada ta ma yanzu, amma kuma zai tadan? Ayi wallahu alamu. Kuma mai amfanin karatu kuma nan sai an kawo karatun sai a ce yawwa a'a, saboda me?
Saboda lura da abin da ka faɗi da su na adadin lokacin da abin da ya saura, in an auna da shekara 1000 kaza da kan
Ya nuna da saura. Banda wannan akwai nassoshi.
Akwai abubuwan da aka faɗa
Yawwa, yawwa, ɗan gari.
Kuma ba su faru ba har yanzu.
Yawwa, akwai abubuwan da aka faɗa daga bakin da baya ƙarya cewa za su faru, kuma har yanzu ba su faru ba.
Musamman manyan alamomi. Dujal kaɗai in ya zo, manzo Allah ce zai kwana 40. Za a iya kwana 40 kafin sati mai zuwa? Ba za a yi ba. Allah zai iya yi, amma ba zai ba. Me yasa ba zai yi ba? Saboda ya riga ya gaya wa manzansa, ka gaya masu ga yadda za a yi. To shi kuma Allah baya canza magana. Kai, dujal da zai zo shekara 40 ma, ai ya kwana 40, to a cikin kwana 40 ɗin nan akwai kwana ɗaya tsawon shekara ne, yauman kasana, haka manzo Allah ya ce. Kwana mai bi mai shi kuma tsawon wata ɗaya ne. Na gaba da shi, shi kuma tsawon sati ɗaya. Daga nan sauran kwanakin normal kamar namu. Yanzu kenan akalla sai an shekara ɗaya da wata ɗaya da sati ɗaya in dujal ya fito kenan yau ko gobe. To saura shekara ɗaya da wata ɗaya, a kai ba da wata ɗaya ba, da wata 2 kusan. Eh, akwai sauran kwana 30 da kaza kuma. To kuma shi ma dujal ɗin kafin ya zo fa akwai wasu abubuwan ko babu? Akwai abubuwa. Har mahadi sai ya zo kafin dujal ya zo. Annabi Isa sai ya zo kafin dujal ya zo, ko ba haka ba? Ga Yajuju wa Majuj. Kai, sai duniya ta haɗu ma ta yi wani yaƙi, tana cikin yinsa da arnan duniya, duka duniya, sannan ne ma har dujal ɗin zai zo. To kaga iqtarabat sa'a, ma'ana in an auna da abin da aka yi baya, wanda kuma Allah kaɗai ya san iya shekarun da aka yi a baya. A da wasu malamai suna ƙaruwar juna ilimi, wasu ce an yi shekara 2000 a baya, wasu ce kaza, wasu ce kaza, wa'inda ba su san za a ƙara 1000 a gabansu ba. Amma yanzu su bayan sun yi maganar an ƙara 1000 har da kaza a gabansu, mun gane cewa kenan duniya a baya ta wuce wannan dubun da suke, wannan dubannin da suke magana. An gane me ake nufi da tsagewar wata? Ya tsage biyu, ɗaya tsagin ya sauka a Jabalu Abi Qubais, ɗaya tsagin ya sauka a Jabalu Qu'aiqi'an. Dukansu duwatsu ne. Ma'ana kamar ɗaya ya sauka ɓangaren dutsen Safa, ɗaya ya sauka ɓangaren wajen dutsen Marwa. Nisan ma kusan haka ne tsakanin dutsen Safa da Marwa, inda ɗayan watan ya sauka da inda ɗayan ya sauka. Kuma wannan alama ce ta tashin alkiyama. Ƙuraishawa su ne suka riƙa yi wa manzan Allah tahaddi, sai su shato wani abu sai su ce to ka yi kaza don mu gane in gaskiya ne kai, to ka yi kaza. A ciki har suka taɓo maganar tsagewar wata. To dama Allah shi ke zuwa da ayoyin idan ya ga dama, kuma sai ya zo da wannan ayar. Dama ya faɗa ya ce kul innamal ayatu inda Allah.
قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Awalam yakfihim.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah ta'ala ya ce kul innamal ayatu inda Allah, ka ce masu duk ayoyin nan dama a wajen Allah suke, in ya ga dama shi yake saukar da su. Wa innama ana nadhirun mubin, ni gargaɗi nake maku kuma ƙarara nake maku, babu sakaye sakaye. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim.
Yanzu da ayan nan da suke nema, Alƙur'ani da muka saukan maka bai ishe su aya ba? Ga yanan ana karanta masu wannan Alƙur'anin. Ƙwarai sun nuna bai ishe su ba, sun nuna taurin kai, suka ƙi gaskiya, suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Muhammad, kai kana ce mana kai manzo ne, kana cewa zance na zuwa maka daga sama, kana cewa kaza da kaza da kaza, to ka kawo mana aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna wata, ya roƙi ubangijinsa, sai ko ga wata ya rabe biyu cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Wannan kisa ka karanta ta a cikin littafin Sahih Bukhari da lamba ta 4864. Kun ko san babu wanda ya isa ya ɓara wannan babban abun mai ƙaton.